Matar Hassan kashi na biyu, wallafar Ummu Fuad, wadda ne Antimimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Idan mai saurare bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Gwaggo take cewa baki isa ba wallahi Shatu, dole sai ya je bara ya nemo mana abin da za mu ci tun kafin ki zo gidan nan, da baran muke ci muke sha. Na lura tun da kika zo gaba ɗaya baya jin magana ta sai taki. Wani shi'umin kallo Hassan ya fara yi wa Goggo. To a nan muka tsaya a wancan lokaci, a yau kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wani irin kallo Hassan yake ma Goggo wanda ita kanta ta kasa tantancewa na tsana ne ko na rainin hankali. Hassan, ni kake wa kallon tara saura kwata? Ina taran yake? Ni ban gansa ba. Mososom, kin ga min tara da kwata, ina ya bi? Murmushi ta yi tare da shafa sajen, sannan ta ce, ba tara da kwata karan Hausa ce Gwaggo ta yi ma. Na shiga uku, ban lallace ba. Ni Fasime a gaba na Shatu, ko kunya ta baki ji kike shafa min ɗa? Ni da ma na san dole haka zai faru, sai kin lallata min shi. Wayyo ni Fasime, awo na ɗauka ma wani ne ai. To shi karan Hausar yaushe zaki kai ni gurinsa ya bani kuɗi? Kin ga sai na mai da 10,000 da na ba da kuɗin aurenki. Gwaggo, wannan kukan naki gaba ɗaya haushi yake bani, kina ta ihu ba ko hawaye. Haba Hassan, me yasa ka fiye son kuɗi ne? Sai dai ka zaɓa ko ni ko 10,000 ka. He he he, ki ji min naninya, 10,000 na na zaɓa gaskiya. Idan za a bani da gudu zan karɓe su, amma ke kuma na ɗaure ki yadda ba za ki iya guduwa ba. Za mu haɗu, ba dai ni ce 10,000 ya fi ni ba, za ka sani, zan sani mana dama tun da kuɗin ki ne. Sai da ta gama magana da shi sannan ta juya tana kallon Goggo. Goggo, ni dai ina son ki sani lalura Hassan bai kai yadda za a ce ba zai tsaya ya nemi halal ɗinsa ba, yadda yana da basira sosai, gashi da kaifin tunani, sannan duk abin da kika gaya masa sau ɗaya shi kenan ya zauna a kansa. Amma a haka kuka tauye sa, kuka dasa masa mummunar tunani, kuka saka masa rashin dogaro da kai, sai roƙon mutane a bashi. Gaskiya bana goyon baya bara. Haba dai, kamar ni Nisha yar gayu a ce mijina ya zama bega, gaskiya ba za ta taɓu ba. Yau na ga ja'irar yarinya, ke ɗin wace ce? Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Aurenki, sadakinki, kayan lehenki, hatta goron ɗaurin aurenki da kuɗin bara muka biya. Haka zalika tinkiyarsa da na kama na saida da kuɗin bara muka siya, ta kuma dole ya ciyar da ke da bara, ko kin ki ko kin so. Idan kuma kin ce ba haka ba, ga hanya, tun dare bai miki ba, ki koma gidan iyayenki. Kai kuma Hassan, ka saurare ni da kyau. Kuɗin auren da kake ta ɗaga murya a kansu ba 10,000 ba ne, 20 ne. Kuma gonarka na bayan layi duk na haɗa na saida, ita kuma ta cinye kuɗin. Ba ka da komai sai wancan bunsarar. Idan baka yi bara ka tara wasu ba, me za ka yi? Hassan na ji abin da Gwaggo ta ce ya sauka daga kan keke yana tankaɗi, idanunsa saka kankame. Lokaci ɗaya ya san dare kamar mara rai, banda kun ba abin da ke fita a bakinsa. Ganin haka ya sa Goggo artawa da gudu, kafa ba ko takalmi, ta rufe gidan ta fara ihu tana cewa kowa ya gudu, ciwon Hassan ya tashi, kowa ya shiga gida, ciwon Hassan ya tashi. Can ta hango Ilu na kwanshe a sama. Ilu, ka zunduma da gudu, ciwon Hassan ya tashi. Da ka ya riƙe, da ka ya riko ya wato da ka ya dinga riƙa ya dinga diraye gudu. Mai gari da ke bayan taga yana fitsari da gudu ya saki butar ko wando bai tsaya sawa ba, ya arta da gudu. Allah ya sa da babban riga a cikinsa. Ilu na gudu ya hango mai awara ya ce, Ladidi, ciwon Hassan ya tashi, dan Allah yauhe. Ta saki robar awara sai gudu. Ilu na ganin awara ya ce, wa man taraka bati sid, duk wanda ya gabati ya wuce fa huwa jahilun, shi ya zama ƙasar gumin jahili. Guda uku ya ɗiba ya fara gudu, har ya juya zai dawo ya kuma ɗiba, ya ga mutane na ta gudu ya ce, cap, wannan Hassan akwai tsinanne. Kowa ta kansa yake, masu sai da kaya sai guduwa suke. Wasu 'yan mata da ke wanka a rafi suna cin abin da Gwaggo ta ce, da gudu suka fito ba ko kaya suka fara gudu zuwa masallaci. Mata da maza duk gudu suke suna shiga cikin masallaci, har da Gwaggo mata shige. Gardawa suka kulle ƙofa, wasu matan har da fitsari a wando tsabar rudewa. Sai dai kuma Nisha na can tare da Hassan suna cikin masallaci, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Gwaggo ta juya ta ce, liman, wannan aikin fa naka ne, ku buɗe masa ƙofa ya tafi. Wani aini na daɗe da ajiye limanci, ga sarkin 'yan bori nan ya tafi mana. Jar uba.
Ka manta yadda Hassan ya riƙa ɗauka ta ya lukuna ni da ƙasa? Ba inda zani, idan ma dan ina sarkin yan bori ne yasa kuka ce na je, na ajiye sarautar daga yau. To yanzu ku da kuke maza kun ki zuwa, matarsa fa na can tare da shi, idan ya kashe dafa. Mai gari da sauri ya ce, shikenan jikata, wayyo Shatu, Allah ya ji kanki da rama, Allah ya sa kin huta, shikenan. Liman, ku zo mu yi taimama kawai mu sallace ta daga nan. Mai gari, ya haka? Ban bace ma ta mutu ba, zuwa za ku yi ku ɗauko ta, in ji Gwaggo. Wa sai ki nemi maza, ai wannan aikin sai maza. Gwaggo ta ce, yo mai gari, kai ɗin menene? Mace nake daga yau, sunana Lantana. Tir wallahi kun ji kunya, ina ma a ce ni ɗin nan namiji ne, da kun sha mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Nisha ke ta faman nanatawa. Sun kai kusan awa 2 a haka. Wani gurnani da ya fara sai da ya sa Nisha sakin fitsari a wando, ta fara kuka tana cewa, Hassan, kar ka mutu akan kuɗi kake wannan, ko kuma dan kaji za a gib. Ya naushe ta da hannu, tashi yayi ya balle kiraren da aka yi katangar gidansu. Nisha na kwance baki na fitar da jini, ta shiga miƙa masa hannu alamun ya tsaya, amma ina, kamar ƙara tura shi take. Bugu ɗaya ya yi wa ƙofar gidan ya buɗe, ya fara bi gida-gida yana musu barna. Ga wani irin ihu da yake sai ka ce zaki. Nisha na jiyo ihunsa, da ƙyar ta iya lallaɓawa ta miƙe tana tangaɗi ta fita. Fara neman sa ta yi bata kansa ba, can ta hango shi zai shiga wani gida, ta fara kiransa, Hassan, Hassan, dan Allah ka tsaya, zaka ji wa kanka rauni, haba dan Allah, me haka? Wani kukan kurayi ya nufo ta da gudu, ai kuwa tana ganin ya dan farota. Gaba ɗaya halittarsa ta canza. Cikin ikon Allah wata dabara ta faɗo mata, ta fara karanta Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi da ƙarfi tana tofawa a hannunta yana dumfaro ta da ƙarfi ta shafa masa, ta ci gaba da karantawa. Can ta fara karantuwa uzu bi kalimatillahi tamma, shi ma tana tofa masa. Shiru yayi yana ta gurnani. Amar Rasulu ta fara karantawa, ta jiyo murya mai zaƙi na binta suna ta karantawa tare. Ki bar mu, turo mu aka yi wallahi, sai mun ga bayan sa, ki bar mu, ƙyale mu, kar ki shiga gonar mu. Me ya muku kuke wahalar da shi irin haka? Me yasa kuke shiga jikinsa? Za ku fita ko sai na ci gaba da karatun? Za mu fita, ki haƙuri, za mu fita yanzu. To ku fita ko na ci gaba? Ci gaba da karatu ta yi, tana yi sosai da ƙarfi tare da tofa masa. Can ta ga jikinsa ya mutu, sai ƙatuwar hamma da ya riƙa yi. Alhamdulillah, sannu Hassan, sannu, sori mai bishiyar kuka. Shiru bai amsa, hakan ya sa ta tashi tana neman ko za ta ga wani zai zo wucewa, bata ga kowa ba. Mamaki ya bata ganin kawunan mutane na leƙowa ta windo masallaci. Dariya abin ya bata, ta kama hanya zuwa gurin ta ce, ku buɗe min ƙofa, ya yi barci. Daga mai hayewa ta saman windo sai masu dunkulewa a ƙasa. Mai gari da ya shige cikin babbar rigar sai cewa yake, na shiga uku ni Lantana, yau Allah fatalwar Shatu ce ta zo, na gaya muku mu yi taimama kunki, gashi nan ai. Nisha da ke faman buga ƙofa sai cewa take, Ilu, ka buɗe ƙofar, ni ce fa Shatu, haba dan Allah ka buɗe min, ba ko ba komai yanzu. Can daga nesa Ilu ya karya murya ya koma muryar mata ya ce, Ilu ya mutu, baya raye. Dariya abin ya soma bata ganin duk sun ruɗe, ta juya ta koma wurin Hassan. Zuwan ta yayi daidai da farkawarsa. Zumbur ya miƙe ganin bakinta a sundume ya ce, sosom, me ya same ki? Wa ya taɓa min ke? Ki gaya min ko shi waye, wallahi sai dai uwarsa ta haihi wani, ba wanda ya taɓa ni. To wa ma zai taɓa ni bayan mazan garin ma sun koma mata? Ai kaga ba mai taɓa matar Hassan ya kwana lafiya. A ha ha ha, ki zo mu tafi gida, kin ga ba na son wani ya ganni ya ga min ke babu lullubi. Na gode mijina. Ta kama hannunsa zuwa gida. Sai a lokacin na ga suna buɗe ƙofar masallaci, kowa na fitowa. Gari ya yi tsit, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Gwaggo tana shiga gida ta tarar da Nisha na ta kwarara amai. Salati ta fara tana tafi da hannu. He he he, me zan gani? Amai cap ɗin yarinya, gama aman Ki faɗan dalilin yinsa. Idan ciki ne, kin fi kowa sanin wane ne Hassan, ba abin da zai iya. Wallahi wannan ma rainin wayo ne. Wai ma tukun wa ya kwantar masa da mayun? Sai da ta gama aman sannan ta kalli Gwaggo ta ce, ni ce, addu'a kawai na masa, Allah ya sa ya samu sauƙi. Addu'a? Yarinya, wai ke kin fi su liman da mai gari? Liman duk tofin da zai masa baya kwantar da ciwon, amma ke kadai kuma kina mace ki ce wai kin kwantar masa. Gaskiya ina jin ke ce mayar da kika kama shi, wallahi ban yadda da ke ba. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah, matuƙar bawa bai miƙa wa Ubangiji lamarinsa to insha Allah zai ci nasara. Addu'a babban makami ne da ya kamata ko kowane mumini ya riƙe. Ni kaina ko a mafarki ban taɓa tunanin zan iya tsaida shi ba, musamman yadda yake ta bugewa mutane gida, amma cikin ikon Allah fon addu'a ya sa shi kwanciya. Kin ga kuwa ai addu'a makamin mumini. Za ma ki yi bayani muga idonki. Ta buɗe ƙwayar idon Nisha ta sake da sauri tare da yin salati ta fita. Wace ce Nisha? Aisha Hamisu shine cikakkiyar sunan 'yar gayu, mace mai ji da kanta, ga kyau, ga diri, ga ta abar son kowa, mace mai matuƙar riko da addini. Mahaifinta hamshakin mai kuɗi, cikakken ɗan kasuwa, suna zama a jihar Jos, inda mahaifinta ya shahara wajen kawo dilolin gwanjo. Duk Terminus babu mai kuɗin. Duk da wannan arzikin da Allah ya bashi, ga komai, amma bai samu haihuwa da wuri ba, sai daga baya Allah ya albarkaci matarsa Firdausi da samun juna biyu. Murna gurin baya misaltuwa. Bayan wata 9 ta haifo santaleliyar yarta da suka sanya mata suna Aisha. Gata gata, soyayya, kulawa, duk Aisha tana gani har Allah ya sa ta fara girma. Soyayyar da suke mata bai rufe musu ido ba, sun tsaya ƙwarai da gaske wajen ganin sun bata ingantacciyar tarbiyya irin ta addinin Islama. Aisha ta kasance mace mai tsantsar tausayi talaka, ko tafiya da ita ake a mota, muddin ta ga tsoho ko wani mabukaci sai ta sa direba ya tsaya, ko abincin ta ne kaɗai gare ta zata ba da shi. Hakan ya sa dadinta yake baiwa direba kuɗi, muddin ta sa su tsaya zai ciro kuɗin ya bata, ita kuma ta kai musu. Wannan al'ada ta Aisha ta zama mata jini da tsoka. A lokacin da ta gama secondary, a lokacin ta tsiri shiga ƙauyuka tana kai musu kyauta. Wani abu da ta lura da shi shine da yawan mata da maza a ƙauye ba su da ilimin addini, ana wata irin rayuwar dabbobi. Akwai wata rana da ta ziyarci wani ƙauye, ta tara matan ƙauye gaba ɗaya, ta sa babbar kyauta ga duk wacce ta karanta mata Fatiha daga farko zuwa ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An rasa gaba ɗayansu, babu wacce ta iya duka. Kuka Nisha ta fashe da shi a lokacin, tana cewa, ina gwamnatinmu suke? Ina masu hali suke? Me yasa ba za su dubi rayuwar mutanen ƙauye ba? Me yasa ba za su zo mu ɗibi dumbin lada a nan ba, mu fitar da mata daga duhun jahilci, mu yi sadakatu jariya? A wannan ƙauyen ta kwana ta ki tafiya gida. A wannan ranar sai da ta tabbatar mutum biyu sun haddace Suratul Fatiha. Abin mamaki, tana garin wani yaro ya mutu, aka nemo dattawa mata suka zo za su masa wanka, tana kallo suka riƙa dakawa yaro duka. Wata tsohuwa da farko da suka zo, ɗaya daga cikin ta ce, tattama tsuhir yahu, suka riƙa yin surkulle. Bayan sun gama suka watsa masa ruwa, suka ɗauko shi za su saka masa likafani. Nan ma Nisha ta fashe da kuka tana faɗin, a Najeriya ake samun irin wa'innan mutane? Amsan yaron ta yi, ta koya musu yadda za su yi wankan gawa, cikin ikon Allah suka fahimta. Washe gari ta koma gida. A wannan rana ne Alhaji Hamisu ke sanar da ita biza ɗinta ya fito, za ta karatu ƙasar waje. Nisha ta yi kukan rabuwa da iyayenta, sannan ba za ta riƙa ziyartar ƙauyuka ba. Da ta tafi Oxford University ta fara karatu, sai dai haka kurum ta tsinci kanta da son fim ɗin India, inda ko a cikin aji idan aka ce Isha zo ki yi waƙar Indiya, sai ta ce ba Isha ba, Nisha. A nan ta samu sunan Nisha. Tana shekarar ta na ƙarshe ta haɗu da wani guy mai suna Hussein. Friend ɗinta ne sosai, sai dai miskili ne, magana ma wahalar yinsa yake. Suna haɗuwa a school, wataran har Har kofi suke sha, amma jan ajin ya hana su karɓan contact ɗin juna. Cikin ƙanƙanin lokaci Nisha ta fada matsanancin sonsa, amma alkunya irin ta mata ya hana ta furta masa. Ta bari sai ranar da suka rubuta jarabawarsu ta ƙarshe. Ana gobe za su rubuta aka kira shi a waya, Allah ya yi wa kakansa rasuwa. Da sassafe ya bi jirgi zuwa Najeriya. Bayan ta gama zana exam ta je har inda yake. Bayan da ta tambayi friends ɗinsa suka gaya mata ai shi sai next week zai fara exam, ya tafi gida. Contact ɗinsa ta karɓa da address ɗinsa, sannan ta dawo Najeriya. Ta sha bakar wahala wajen neman sa, amma ina bata gansa ba. Ta yi ciwo sosai kamar ba za ta rayu ba. Daga baya ta fara kai ziyara ƙauyaku yadda ta saba. Suna zuwa wani ƙauye a daidai lokacin da Ilu ke jan Hassan a kan keke. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai shi nan Nisha ta zo wani ƙauye kuma ta ga ana jan Hassan akan keke. Shin me zai faru? Duk bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.